Gidan Yari, Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Haka kuma ana iya ɗaukar su aiki na dindindin, ana biyan su kuɗi masu matuƙar yawa. Ba ta tsammaci tambayar da ta cillo mata ba cewa, kenan dai rayuwarsu za ta ƙare a bauta wa wasu ba maganar aure. Sai da ta yi shiru tana duban ta kafin ta ce, "Akwai damar yin aure." Da yanayin izgili Hafsa ta ce, "Wacce iri ce damar? Sannan na ji kin kama sunana kai tsaye, bayan na kasance mai ɓoye sunana. Na ji kin ƙure ni ta hanyar kama sunan mahaifina da kiranyen da ake yi wa mahaifiyata. Dama ɗan gari haka yana zama fitaccen ɗan ta'addan da ya cancanci zama gidan yari?" Matsowa ta yi kusa da ita ta ce, "Daman sai ɗan jeji ke zama ɗan ta'adda?" Hafsa ta girgiza kai ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Eh, amma a sanina, kafin a rufe ni, Nijar ƙasa ce ta 'yancin kai, ƙasa ce da mutum ke da damar zaɓar abin da zai yi na aiki a rayuwa. Ko da kuwa an ɗora min laifin ta'addanci, me ya sa ba za a ba ni damata na kasancewata 'yar ƙasa mai cike da shaidar hakan na zaɓi aikina, ko a zaman wata 8 da sati 2 da na yi a gidan yari an canza hakan?" Kallonta ta ƙara yi tana ƙara mamakin yarinyar, kuma ba komai ya sa ta biye mata tana amsa mata ba sai don ta ƙara tabbatarwa da girman iliminta ta hanyar tambayoyinta da yanayin da take yin tambayar. Don haka ta ce, "I haka, Nijar ƙasa ce ta 'yanci, amma ke da kika fito a matsayin mai babbar laifi a ƙasa, kika cancanci mugun hukunci ta hanyar rataya ko harbe ki, amma ƙasa mai adalci ta bar ki ki ci gaba da numfashi, har ma aka ba ki opportunity na zama babbar bodyguard da kuma kuna da masu tsaronku idan har kuka gama cinye jarrabawar nan, me kike nema na ƙari?" Hafsa ta tsaya da cin abincin da take ta dube ta da kyau, shigarta wando da riga ne sai ɗan siririn belt, tsarin yanayinta zai tabbatar maka da a cikin hutu take. Hafsa ta ce, "Da farko ba wani ya bani damar ci gaba da numfashi ba face Allah. Na biyu, kowa da bikin zuciyarsa, kowa da irin salon takun rayuwarsa. Abin da yake opportunity a wajenki sai ki gani tashin hankali ne. Burina bai fi na koma gaban iyayena a karo na biyu, na samu wannan opportunity na kasancewata da su, na yi musu biyayya." Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta miƙe ta taka ta ajiye farantin fari ƙal da shi, ta kuma duban ta inda ta yi mata nuni da ta ɗauki sabulun da kayan da aka ajiye mata. Sai da ta ɗauka ta zo za ta shiga gabanta ta ja ta tsaya daidai ita tana duban ta ta ce, "Wannan shi ne opportunity mai ma'ana, mai daɗi, mai daraja, wanda nake kwaɗayi a ruhina, ba zamana mai gadin lafiyar wani ƙato ko wata ƙatuwa ba, wanda hakan na nufin daga bakin lokacin da zan fara karɓar koyarwarku, na saida raina." Tana gama faɗa ta juya ta yi gaba, nan guard ɗin suka rabu biyu suka sa su a tsakiya. Tafe suke tana kallon yadda ƙarti ke tafka gudu da duhu-duhun Asubar nan, sannan kowanne kansa aske taltal suna ta gudu, da wasu na biye da su a mota ɗas a zaune. Haka suka yi 'yar tafiya suka shiga wani gini, nan ta ga mutane 'yan mata tsala-tsala suna shige da fice, da towel a jikinsu ana iya yi, da mamaki suke kallon wacce aka shigo da ita, duk da ba su jima sosai da zuwa wajen ba, amma ba su taɓa ganin mace mai datti irin wannan ba. Gaba ɗayanta tamkar an tono ta, sannan siket ɗin jikinta duk ya yi dattin bala'i, ga ƙarni da take yi, kai ba kyan gani dai. Haka ta mata jagora har zuwa wani ɓangare, nan aka umarce ta da ta zauna, suka kama kitson kanta suka shiga tsefe mata, sai da suka gama tsefe mata shi tatas sannan aka ba ta damar ta shiga ta yi wanka. Miƙewa ta yi tana ɗari-ɗari ta shiga wajen da aka nuna mata, tsayuwa ta yi tana kallon shower, ga soson wanka ga sabon brush da makilin, ga abin wanke kai, gaba ɗaya ta san su, domin gudansa ba baya ba, mahaifinsu na kula da komai nasu. Har gaggawa take, ba ta cire kayan jikinta ba ta kunna ruwan ta shiga bin jikinta tun daga kanta, amma dattin ba ya fita domin kuwa dattin ya zama mai maiƙo ne a jikinta. Haka ta cire kayan ta sake su nan cikin ruwan ta ɗauko sabulun ta shiga dirzar jikinta, soson ta ɗauko ta fara dirzar jikinta da shi. Fuskarta ne, wuyanta ne, kunnayenta ne, jikinta ne, hammatarta ne, ƙafafuwanta ne. Ita kanta da ta ga baƙin ruwan da ke sauka daga fatar jikinta sai da tsigar jikinta ta tashi. Haka ta yi ta yi ruwa na ɗauraye mata jiki, sannan ta ɗebo abin wanke kan nan ta matso da yawa ta lafta wa gashinta, da ita ba ta yi tunanin idan an zo kwance shi zai tsaya a kanta ba ma. Tana laftawa tana saka faratunta tana dirzar kan, ruwa na zuba yana ƙara ɗauraye mata. Ta yi haka ya kai sau huɗu, har sai da ta ji wani irin sakayo sannan ta ɗauki Da Melin ta ƙara a kan ta ɗan ɗauraye. Sai da ta ƙara wanke soson nan fes ta ƙara saɓa masa sabulu, ta ƙara bin jikinta da darza, sannan ta duƙa ta ɗauki kayanta ta shiga wankewa, tana jin har zuciyarta na tashi. Duk yadda ta so su yi fes ƙi suka yi, sai dai sun wanku ba laifi. Abin aski ta ɗauka ta gyara jikinta gaban madubin bayin, haka ma hammatarta tas, sannan ta ɗauki tawul ɗin da ke rataye tana mai jin daɗin ƙamshin sabulan da ta yi amfani da su, ta ɗaura a jikinta bayan ta rataye kayanta da ta wanke ta fito. Tana fitowa aka shiga ɗan wanke bayin ɗakin, wajensu ta zo, su ma ita ɗin suke jira, don haka tana zuwa ta zauna, duk da jikinta duk a tsantsame sabida ba ta saba fitowa daga ita sai towul ba, kayanta aka miƙa mata da bra, kallonta ta yi ta ce, "Ba na amfani da bra." Matar ta ce, "Za ki fara amfani da ita daga yanzu, domin gudu za a fara daga yanzu, idan kina gudu ba bra nonuwanki za su zube ne, mu kuwa duk wani abun da zai kawo mana cikas ba ma so." Ita dai da ido take bin ta. Nan aka busar da gashinta aka ɗaura mata ribon baƙi ɗan siriri, sannan aka ɗaure gashin da kyau yadda ba zai hana ta komai ba. Wasu mayuka biyu suka ba ta, ɗayan suka ce da ita na fatar jikinta ne, don gyaran fatar jikinta, ɗayan kuwa ta rinƙa shafa shi a tafin hannayenta, gwiwar hannayenta da na ƙafafuwanta, da kuma tafin ƙafafuwanta, dalilin taushi da suka yi. Ƙafafuwan har da ɗan tsattsagewa suka yi wato faso. Karɓa ta yi tana dubawa. Kallonta ta yi ta ce, "Ba wannan za ki yi ba, tashi ki saka kayanki maza ki bi inda kika ga 'yan matan nan na bi." Miƙewa ta yi ta saka kayan har da audugarta 'yar ƙarama wacce kamar ma ba ka saka ba, don ba ka jin ta a jikinka. Ta saka kayan ta nufi inda ta ga 'yan matan na bi suna fita, bayan ta ɗaura takalmi ƙafa ciki na gudu kamfanin Gucci. Sai da gabanta ya faɗi da ta ga wanda ke tsaye ya haɗe girar sama da ta ƙasa, wannan dattijon ne, da wani a gefensa shi ma baƙin ne kamar sa, shi ma ya haɗe fuska tamkar an zage shi. Kanta take saddawa wai kar ya gane ta. Inda ta je ta yi layi wajen da suka tsattsaya su wajen 10, 'yan matan cikinsu ba ta yarda ba, kowacce 'yar ɗagwas da ita, ga shi ba su da wani jiki mai girma, sai dai wata ta fi wata tsayi sosai. Fuska tamke yaron ya shigo gabansu ya fara magana kamar haka, inda kallon kansa ba gashi ko ɗis, murya haɗe ya ce. Cikin dakakkiyar murya, "Kafin ku shigo gidan nan kun yi gudu na kilomita 4 a minti 30, to yau za ku yi minti 20, ba tserere ba ne, domin so muke yi ku zo gaba ɗayanku a tare, kar wani ya rigayi wani zuwa, kar kuma a bar wani a baya. Akwai mai tambaya ne?" Shiru duk suka yi domin kuwa ko da suna da tambaya ba za su iya yin ta a wannan mutumin marar annuri ba. Tab idanuwansa kansu wasu jajir ne, kamar an watsa masa barkono, kai ko da haƙoran bakinsa ya cije ka ya tada ka tsaye, domin dogaye ne, don haka duk suka yi shiru suna tunanin abin. Ƙara maimaita tambayar ba mai magana ya yi. Tsagal ta ce, "Wane irin mu zo a tare? A tare za mu yi aiki ne ko akwai aikin da za a iya tura mu tare da sharaɗin sai mun dawo a tare, ɗaya ta kula da ran ɗaya?" Dattijon nan ne ya saki murmushi yana duban ta kafin ya gyaɗa kansa, sai a lokacin ya matso inda saurayin ya ɗan matsa masa gefe. Dattijon ya dube su ya ce, "Ya za ku tsaya gaban mutum ya zayyano muku maganganu kuna sauraron sa kuma kuna kallon sa cikin hankalinku ba maye kuke yi ba, ba duka kuka sha ba, bayan kun san abin da kuka zo yi, horon aikin zama bodyguard, wanda a kaf cikinku za a ɗauki mutum uku zuwa huɗu, sauran sai dai a yi wani wajen da su, bayan kun zana jarabawa an tabbatar muku da abubuwa na wannan aiki, aiki ne na individual, mutum ɗaya, shi ne za a ce da ku wajen gudu ku ƙaraso tare, tamkar tayar mota da aka daidaita ta wajen hakan, sai kawai ku tafi. Murmushi ya yi irin na mugunta kafin ya dubi saurayin nan, ya ɗaga murya a haɗe ya ce, "Bodyguard Soldat, ka fitar da wacce ta yi tambayar ma'ana gefe, sauran ka horar min da su ta hanyar yin tsallen kwaɗo 100 kafin su yi gudu." Haka ta ja gefe tana kallon yadda yake tsaye kansu da zabgegiyar bulala, suna tsallen kwaɗo, suna ƙarawa, kowacce ta yi da sanya ba wata-wata yake ɗaɗa mata bulala ciki har da wata mai ɗan kakkauran jiki, baiwar Allah 'yar babba da rai ce, ta samu shiga wajen da mahaifinta wani ne, don haka baki ɗayansu suka jigata sosai, sannan aka laya su aka sake su gudun kilomita 4, Wanda ta jigata ta ji kamar zuciyarta za ta tsaya. Domin rabonta da wani gudu mai ɗan tsayi ma tun wanda ya kawo ta gidan yari, hakan ya sa sai da suka rigaye ta isa, kafin ta ƙaraso, amma ba ta yarda ta zauna ko ta faɗi ba, jurewa ta yi a duk kuwa da irin yadda take jin ta za ta kife ƙasa, ta ƙi bari, sai da ta ƙarasa, ai kuwa da gudu take neman ruwa, nan ya dakatar da ita ya hana mata ruwan kafin ya firfito mata da mici-micin ɗin idanuwansa ya zazzaro mata ya ce, "Duk lokacin da kika yi gudu kar ki yarda ki sha ruwa daga kin tsaya, hakan na tsayar da zuciya, ki bari sai kin jima sannan ki sha ruwa." Kai kawai take gyaɗawa inda baki ɗaya jikinta ya jiƙe da ruwan zufa. Ba su gama mayar da numfashinsu ba aka nuna musu wajen da za su shiga ɗakin motsa jiki. A cikin ɗakin ba abin da babu, sai dai su aka yi masu iyaka da duk wani abin da zai saka jikinsu ya yi tauri ko hannayensu su mummurɗe. Abin da ake so a nan shi ne, duk mai wata 'yar guntuwar teɓarsa mai wani limki-limki a bayansa da wani mai mundul-mundul da hannu su saɓe su zube sulum su zubar da duk wani teɓa, kowacce ya kasance bayanta ya fice girman misali, akwai ita ma mashin ɗin da ke rage musu tudu ko faɗi, don haka cikin gaggawa aka shiga horar da su, wanda wasunsu har hawaye suke na wahala, ba su saba ba, ba a saba musu da haka ba, haka suka jure suka yi ta motsa jiki. Ba su suka baro wajen nan ba sai kusan 8, ya rage minti 30 8 ta yi aka fito da su. Tsaye ya yi yana kallon yadda suke haki ya ce, "Daga yau kullum ƙarfe 6 ta yi muku a wajen da muka fita gudu yau, zan sallame ku bayan mun gama ƙarfe 7:30, kuna da minti 10 na cin abinci. Minti 20 ku tabbatar da kun shirya kowacce da kayanta a ɗakinta ku fito ɗaukar darasi." Amsawa suka yi a tare sannan kowacce ta nufi ɗakinta cikin gaggawa. Tana zuwa ta tarar da abincin sannan da wasu fararen kaya, wando da riga su ma. Sai dai su wandon ne kawai sake amma rigar daidai take da mutum cif-cif kuma fara tas. Ajiyewa ta yi da gaggawa ta fita ta je ta ƙara yin wanka ta dawo ɗakin. Cikin sauri ta zurma kayan sannan ta ɗauki abincin tana juyawa. Irin abincin nan ne da ba shi da mai a cikinsa, sannan ba wani mai nauyi ba ne. Kanta ta gyaɗa kafin ta yi bismillah ta shiga ci cikin natsuwa. Sai da ta gama ta dubi 'yan agogon baƙa da ke ajiye saman littafi da biron da aka ajiye wa kowacce, nan ta ga 8 har da minti 5. Miƙewa ta yi cikin sauri ta fita ta nufi wajen da take da tabbacin nan ne wajen karatun. Sai da ta shige kafin ya juyo wajen ya je ofis ɗinsa. Baƙuwar da aka kawo ce ta shigo ta zauna. Mace ce mai shekaru, don za ta kai shekara 50 a duniya. Cikin yanayin kamala da girma ta ce, "Kamar yadda na faɗa maka yarona ne, mahaifinsa ya rasu ya bar masa dukiya ta mamaki, abin dubawar shi ne, mahaifin nasa kansa kashe shi aka yi. Mun jima a ƙasar Misira yana karatun kasuwanci da Alƙur'ani. Maganar da nake maka a yanzu a Afirka yana ɗaya daga cikin mutane.